Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sabon salon ɗa namiji, kashi na 24. Kukan zuciya jiya ta fara rerawa, ba ta da yadda za ta yi, bata isa kuma ta ce bata yadda da hukuncin da Baffa ya yanke ba. Haka tana ji tana gani Baffa ya kama hannun Rukayya suka fita, suka samu Sadam tsaye jikin motar da babu wanda ya san daga inda ya samu ta. Da farko bata gane shi ba har suka iso gaban shi. Ya duka a hankali yana shafar gashin kanta da ya sha gyara. Ta girma ta ƙara wayo sosai, hakan ya ƙara fitar da ainihin kamanninsa a zahiri. Kuka ta saka tana kama hannun Baffa tana ƙanƙamewa. Haka ya fara lallashinta, shi ma Sadam ɗin yana yi. Har sai da ya kai ga kukan nata ya sa Baffa tausaya mata, amma ba shi da yadda zai yi. Hakan ne kawai zai sa su samu sauƙi daga zarar da Sadam ɗin yake musu. A bayan mota ya saka ta da jakar kayanta, ya juya da sauri ya koma ciki. Ya bar Sadam ɗin da aikin lallashi tare da mugun da na sani da damar halayen shi da suka gabata. A haka ya ja motar ya fita, kuka yake kamar ran shi zai fita. Haka ita ma Rukayya ke nata kukan har suka hau hanya. Cikin gidan Baffa ya koma ya same su tamkar masu zaman makoki, yayin da tausayin halin da ya san Ummu za ta shiga ya dame mai zuciyarsa. Ki yi haƙuri mamana, wannan ne kawai abin da ya dace da mu gaba ɗaya. Babu komai Baffa, na san ba za ka taɓa yin abin da zai cutar da wani mu ba. Sosai ya ji daɗin yadda ta nuna bata damu da abin da ya yi ba, duk da cewar ya san na ciki na ciki. Hakan ya sa yake alfahari da ita, yanzu ne kuma ya san ya haifi yadda zai kira da ‘yar albarka. Ummi, a zahiri na gaji da wannan tarin matsalolin da yaran nan. Yau wannan, gobe wancan. Idan har kin san ba za ki koma mishi ba, gara ki yi aure. Ya san kin mishi nisa har abada. Amma wannan rayuwar ba ta da wani amfani. Matsalar yau daban ta gobe daban. Yau na ganki da Sadam, gobe in ganki da Sagir. Ba zan lamunci haka ba gaskiya. A yau baki ji yadda zuciyata ta riƙa tafasa ba a lokacin da na shigo na hange ki a tsakiyar su. Abin da kai ci ma da ni duba ga yanayin shigarki, ko mayafin kirki babu a tattare da ki. A matsayin ki na uwa wacce ta san daraja da mutuncin kanta, kin yi wannan shigar kin tsaya a tsakiyar mazaje. Ta yashi dan ba zai yi tasiri a zukatansu ba? Daga nan sai ki ga an aikata abin da ba shi kenan ba. Duk da na san ba haka kike ba, amma duk inda mace da namiji suka kai ga keɓanta, to na uku su sheɗan ne. Idan ba a yi sa'a ba sai ki ga ya samu galaba a kanku. Dan Allah ki nutsu, ki sanar da ni ainihin gaskiyar zuciyarki. Idan ba za ki koma ma yaron nan ba, ga Sagiri nan, yaro mai natsuwa da sanin ya kamata. Ku yi auren ku huta da wannan gallafirin akan titi. Can a gidanki sai ki ci gaba da karatun ki, dan na san ba zai taɓa hana ki ba. Shiru tai tana sauraron maganganun da Baffa wanda suka sa hawaye fara tsiyaya a idanunta. Gaskiya guda ɗaya ce, haka so guda ɗaya ne, kuma ba kowa take yi mashi ba illa Kazaure. Amma furucin baffanta na cewa duk sa'ad da ya ga Sadam zuciyarsa na buƙantuwa, hakan yasa ta san har abada ba za su taɓa komawa tare ba. Kuma dole ta haƙura da shi da soyayyarsa, ko don ta daɗaɗa wa mahaifinta da ya nuna mata ƙauna fiye da kowa a doron ƙasa. Idan ta yi duba da ɓangaren SS kuwa, ta san yana matuƙar ƙaunarta, haka ita ma tana jin wani abu a dangane da shi, wanda ya sha bamban da irin wanda take ji dangane da Kazaure. Wataƙila ƙaunar shi take yi, wacce ita ba so ba ne wanda zai tashi daga nan ya koma wani gun. Tana jin za ta iya zama da shi har ƙarshen rayuwarta. Sai dai abin da ya mata ya sa ta fara shakku a kan shi, duk da cewa ta gaskata maganar Babba da ya ce shaiɗan zai iya shiga tsakanin mace da namiji a lokacin da suka keɓanta. Hakan ya sa ta ɗora ma kanta laifi dangane da wasu abubuwan da suka wakana. Shi ne mutumin da ya fi cancanta da ita, amma dole ta gwada mishi kuskuren shi ko don zuwa gaba. Hawayen da ta shafe ta juya tana kallon su. Ina maraba da duk hukuncin da ka yanke a kaina Babba. Idan har kana ganin ya Sadiq shi ya fi cancanta da zama miji a gare ni, to zan yi biyayya a gare ka. Zan kuma aure shi. Don haka ka daina kawo maganar Sadam a wannan lokacin. Ba zan taɓa iya koma mutumin da ganin shi kawai zai iya bakanta zuciyar mahaifina ba. Hawaye ne suka wanke idanun Goggo sosai, ta yi farin ciki da jin maganganun nata. Ta yi maganganu masu ma'ana da muhimmanci. Ta yi magana mai kwantar da zuciya da sanya iyaye su zama masu alfahari da 'ya'yansu. Allah ya miki albarka Ummi. A tare suka faɗa ita da Baffa, bakunan su kunshe da kyakkyawan murmushi. Tashi ki je, zan yi magana da Sagirin. Ta miƙe a hankali ta wuce ɗaki yayin da Baffa ya fita zuwa inda SS ke zaune. Da sallama Baffa ya shigo falon, hakan ya sa SS ya miƙe yana amsawa, kanshi a ƙasa, a karo guda bugun zuciyarsa na tsananta. Domin ko ya gama yi ma kanshi hisabi tun Baffa bai sanar da shi abin da yake tafe da shi ba. Sai da ya zauna, sannan shi ma ya koma ya zauna yana ƙara gaishe sa. Baffa ya amsa fuskar shi a sake, sai dai SS bai fahimci hakan ba, kasancewa har yanzu kanshi na ƙasa yana jiran abin da zai biyo baya. Gyaran murya yana duban sa, sai ya ji wata sabuwar ƙaunar shi ta shige mishi, yadda ya ga ya miƙa duk wani hankalin shi wajen sauraron abin da zai faɗa. Murmushi yayi a zahiri yana jin daɗi. Sagiru, na Alhaji, shin akwai wata alaƙa tsakaninka da Ummi? A hankali ya ɗago yana kallon Baffa, shi ma idanunsa a kan shi. Hakan ya sa ya saurin yin ƙasa da nashi idanuwan. Hakan da kai ya bani amsar tambayata, amma me yasa baka sanar da ni ba tun wuri? Ita ɗin ce bata bani dama ba wallahi. To ni na baka dama. Zan kira Hajiya mu yi magana. Daga nan za mu gana da ƴan uwan mahaifinka, sai in sanar da su ranar da za a ɗaura aure. A sukwane ya ɗago yana duban Baffa, fuskar shi ta gagara ɓoye farin cikin da zuciyarsa ke ciki. Na gode, na gode Alhaji, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin Sagiru. Sai dai ina da wata 'yar buƙata idan ba za ka damu ba. Shiru yana sauraron shi. Hakan ya sa Baffa ya ci gaba. Ina fatan za ka bani goyon baya wajen tsaya mata a harkar makarantarta.
Duk da ina da tabbacin ba za a samu wata matsala daga gare ka ba. Insha Allah zan yi duk wani ƙoƙari don ganin na cika maka wannan burin. Zan kula da ita, zan bata duk wata gudunmawa da ya kamata a ce an bayar da yardar Allah. Na gode da wannan karamci, Allah ya ƙara girma. Amin ya Allah. Ina ga iyakar maganar kenan. Duk yadda muka yi da Hajiya kuma na san za ta sanar da kai. Allah ya shige mana gaba. Daga haka Baffa ya fita ya bar shi baki buɗe, wani irin farin ciki yake ji har bai san ta ina zai fara bayyana shi ba. Wayarsa ya fita ya fara kiran Ji, amma har ta gama ringin bata ɗauka ba. Kuka take mai azabar zafi da ciwo a cikin zuciya. Ta rasa wace damuwa ce tafi ƙarfi a cikin matsalolinta. Shin soyayyar mutumin da ba za ta taɓa komawa ba ko rabuwa da ƴarta gudan jininta? Ya za ta yi da auren huce haushin da take sallaka ba makanta? A zahirance ba ta da amsar tambayoyin nan, illa addu'a kawai da za ta ci gaba da yi har lokacin da Allah zai warware mata matsalolinta. Haka ya gaji da zaman shi ya tashi ya fita, har a lokacin bai daina kiranta ba, haka kuma ba ta da niyyar kallon sashin da wayar ke ajiye. Bangaren Sadam. Har suka iso gida Rukayya bata daina kuka ba, shi ma idanunsa sun kumbura sun canza launi. Haka ya isa ya fakin, ya buɗe bayan mota da niyyar ɗaukar ta da jakar kayanta. A hankali ya zauna a gefenta, tana ganin haka ta fara shanye kukanta, idanunta a waje. Ta haɗe jikinta wuri guda ta ja da baya har sai da ta matse da ƙofar motar. Tana jifan shi da wani irin kallo wanda ke nuni da tsabagen tsoron da ke cikin zuciyarta. Haushin kansa yake ji ba kaɗan ba, murmushin dole ya ƙaƙalo, ya mika hannu zai taɓa ta. Ta fashe da kuka tana girgiza kanta. I'm sorry baby, ba zan miki komai ba, kin ji? Ina son ki. Zo mu je cikin in baki abinci da sweet. Kuka kawai take tana girgiza kai, ya ƙara kwantar da murya ya kama hannunta. Come on sweetheart, daddy ne fa. Kina so in baki ice cream ko? Da chocolates in siya miki sabon kaya. Mu je park ki yi wasa. Zo mu je, ba zan dake ki ba fa. Ai kamar ma ya tunzura ta, kuka take kamar radda zai fita. Haka ya ci gaba da lallashinta, da kire iya ɗaukar ta a kafaɗa. Ya ɗauki jakarta a ɗaya hannun suka miƙa zuwa ciki. Ɗakin shi suka wuce ya zaunar da ita, sannan ya fara buɗe jakarta ya ciro kayanta, ya fara jerawa a cikin wardrobe ɗinsa. Teddies ɗinta da wasu tarkacen kayan wasa da aka zuba wa ƙasan jakar ya fitar. Ya gama jera kayan sannan ya iso gabanta, ta ci kuka har ta haƙura ta yi shiru. Zo nan sweetheart, ya buɗe hannayen shi, amma ko motsi ba ta da niyyar yi. Shiru yana kallon ta, ya rasa me ke masa daɗi, ga wata irin ƙaunar yarinyar da yake ji, sai dai bai san ta ina zai fara shawo kanta ta daina tsoronsa ba. Murmushi yayi sai ya ɗauki ɗaya daga cikin teddies ɗinta ya fara miƙa mata, amma tana ansa ta yi wurgi da shi ta tsallare da kuka. Oh my God, I'm sorry baby. Zo mu je in kai ki wurin aunties ɗinki. Zo na in goya ki. Babu gardama ta haye bayan domin a tunaninta wurin mominta zai kai ta. Cikin gida ya shiga, nan fa ya fara cin karo da ƙannen shi ‘yan mata. Duk ba wanda a yanzu bai san tarihin Sadam a gidan ba. Haka ganin kamar sa da Rukayya ya sa suka gane ita ce ‘yar tashi. Fina ya shigo yana kwala kiran ɗaya daga cikinsu. Da sauri ta fito tana ganin shi ta fara dariya. Ya Sadam, ina ka samu kyakkyawar yarinya haka? Yarki ce, kina wani tambaya ta baki ga kama ba ne? Ba dai ka tsina ka je ba. Tunda zai sai yake neman ka lokacin shan maganin ka yayi babu wanda ya san inda ka tafi. Zan sha yanzu, amma please ki kawo mu abinci in ba ta kin ji? Ka kawo ta manya Sadiq, kai da ba lafiya gare ka ba? Na sani Fina, amma wannan ne kawai abin da zan iya mata. Kin san komai fa. Murmushi ta miƙa wa Rukayya hannu, ga mamakin ta sai ta saki dariya ta taho wurinta. Hakan ya sa Sadam ya soke ta. Fina ta kama hannun da suka shiga babban falon gidan. Yara da manya duk a nan ake zama a shahirar duniya a watsi, kowa ya wuce ɗakin shi. Dan yanzu gidan da ya babu mata. Dama Hajiya da sace ta saura a matan babansu, ita kuma ta haukace ta shiga duniya. Sai wata ƙanwar mahaifinsu da mijinta ya rasu ta dawo gidan da zama ita da ‘yarta. Cikin ikon Allah duk jama'a gidan sai suka ɗauki ƙauna suka ɗora mu Rukayya. Kowa san da yake na son ta zauna a wurin shi. Amma Kazaure yayi katan-katan ya hana, a cewar shi shi ma yana son ya ba mu shi soyayya, kamar yadda kowane uban arziki yake yi. A nan suka ci abinci inda ya riƙa bata da kanshi, abinka da yarinta kuma fuskar shi kawai ta sani a fuskokin wurin, sai ta riƙa amsa tana ci. Sai da ya tabbatar ta koshi tas sannan ya ƙara ɗaukar ta suka koma ɗakin shi. Ya mata wanka ya canza mata kaya kai ta wurin Fina, dan duk ya fi son ta a cikin ƙannan nashi. Sannan ya koma ya yi wanka ya shirya ya yi sallar magariba. Yana nan zaune yana lazumi har aka yi isha'i, ya fita masallaci ya yi sallah sannan ya dawo ya wuce cikin gida. Ɗakin Fina ya zarce ya gansa suna tafiyarsu da Rukayya. Ya tsaya a bakin ƙofa yana kallon su. A lokaci ɗaya soyayya ‘yar tasa na yawo a gaba ɗaya jijiyoyin jikinsa. Fina, tashi mu je a siya Rukayya chocolate ko? Ya ƙarasa shigowa yana kallon ta. Ita ma kallon nashi take yi, sai dai wannan karan bata rushe da kuka ba. Gaban ta ya duka ta haye bayansa, ya miƙe da kyar dan ba wata cikakkiyar lafiya ce da shi ba. Haka kuma yarinya irin ƴan dumaduman yaran nan ce, dan girman jikinta ya fi na shekarunta. A motar Sa'id suka zauna shi yana baya da ita. Sahib na zaune a wajen direba suna jiran fitowar Fina. Ɗaukar ta ya ɗora akan ƙafafunsa yana kallon yadda take yin abu a tsorace, ya san har yanzu bata daina tsoronsa ba. Kuma tun da ya fara jijjiga yana mata cakulkuli. Yi murmushi mana. Hakan ya sa ta fara ƙyalƙyala dariya tana kwantawa a jikin shi. Wani daɗi na daban ya ringa ratsa zuciyarsa. Ya tsaya yana kallon ta, a zuciyarsa yana yaba kyawun murmushinta. Dan tun da yake a duniya bai taɓa ganin dariyarta ba sai yau. Ashe irin baiwar da Allah ya mishi kenan ya guje ta? Hannuwansa ya sa ya makalkale ta, yana jin ƙaunarta sosai yana fasa ƙirjinsa yana zarcewa cikin zuciyarsa. Ina son ki ƴar ƴata, ya faɗa lokacin da ya ɗago fuskarta ya kuma kama kumatunta yana girgizawa. Kina so na? Kai ta girgiza alama a'a. Shiru yayi jikin shi yayi sanyi amma ya daure ya ce, me yasa? Hannun da ta tura a hancinta tana wasa da shi kamar bata ji me ya ce ba.
Me sunana? Ya ƙara tambayar ta yana riƙe hannunta da take wasa da shi. Shiru tai tana kallon shi a lokacin Fina ta iso. Sahibi ta da motar suka fara tafiya, sannan ta ɗago da kanta tana kallon shi. Cikin ɗaga murya ta ce, "Ka zaure." Dariya sa kwashe da shi har da Safina da ke gaba. Sadam ya kalle ta yana dariya sosai, wacce rabon da ya irin ta ba zai iya tunawa ba. Da kyar suka tsagaita, ya sauke ta ya zauna a kan sit, ya juya yana fuskantar ta tare da kama hannayenta ya riƙe cikin nashi. Sunana ba Kazaure ba ne, daga yau daddy zaki dinga cewa, kin ji? Ni ina da daddy, ai kai ba daddy na ba ne ba. No, ni ne daddyn ki mana, baki da wani daddy bayana. A'a fa, ni daddyn Jafar ne daddy na, yana siyo min chocolate da ice cream. Shiru kawai Sadam yayi, a zuciyarsa na inda ta wato bayan fashin mata da SS ya mishi har ma da na ya. Murmushi ya ƙara matse hannunta. Wancan daddyn Jafar ne, ni kuma daddyn ki. Zan na siyo miki duk abin da yake so ni ma. In goya ki, in baki abinci, in miki wanka, in kai ki yawo ko ina da ko ina, saboda ina son ki sosai. Shiru tai tana kallon shi kawai ba dan ta fahimci duk abin da yake faɗa ba. A haka suka kawo gaban wani ƙaton store. Shopping suka yi daidai da daidai dan ba wasu kuɗi ne da shi ba. Wannan ma a credit card ɗinsa Idi ya ba su aka cire. Suka fito suka shiga motar suna ci gaba da ɗan zagayawa a gari har sai da ta ɗan sake da shi. A ƙarshe bacci ya ɗauke ta, sannan suka ɗauki hanyar gida. Haka ta ci gaba da zama tare da shi, so da tattali babu kalan wanda baya bata. Duk abin da ya kamata a ce mace za ta yi mata, to shi da kanshi yake mata. A ɓangare guda kuma ƙauna da soyayya na ci gaba da azabtar da zuciya da gangan jikinsa. Ɓangaren SS. Gab da la'asar suka shigo garin Katsina. Bayan motar ya juya na kallon Jafar sai bacci shi yake, sannan ya dawo da kallon shi ga Faruk da hankalinsa ke kan titi. Ku ajiye ni a GRA ku karasa Faruk. Ina son magana da Ji saboda har yanzu ta ki ta ɗauki wayata. Gara ai wacce za a yi a gama yau. Na kasa samun nutsuwar zuciyata. Kar mu je mu muna ta shiri ita kuma ya kasance abin baya gabanta. Haka ne yaya, amma ka daure mu je gida ka dan huta mana, zuwa anjima ba sai in kai ka ba. Shiru yana kallon gefen shi, Allah kaɗai ya san halin da yake ciki. Sai kuma shi da zuciyarsa ke jikin shi. A hankali ya cika bakinsa da iska ya furzar, fuskar shi a raunane ya ce, "Ba za ka gane ba Faruk. Wallahi sati 3 nan da ne ba tare da na ji muryarta ba, ji nake kamar na yi shekara 2 ne. A duniya ban taɓa zaton akwai wata mace wacce za ta canza tunani na haka ba. Ina son ta sosai Faruk, irin son da har ban san adadin shi ba." Murmushi Faruk ya juya da fuskar tsokana yana kallon shi. Ai ko baka faɗa ba zan iya gane hakan yaya. Saboda ban taɓa jin kai hirar mace da ni ba. Ko Anta Aisha da kuka yi auren saurayi da budurwa ban ga kana rawar jiki akan ta irin haka ba. Kunya ce ta cika SS, ya juya yana basarwa, Faruk ya sanya dariya a lokaci guda ya canza akalan stiyarin da ke hannun shi. Sosai SS ya shagaltu wurin tunanin matsayin da yake da shi a wurin Je. Duk wani abu da ya kamata na magana aure an gama gabatar da shi a tsakanin iyayensu. Kwana 5 kacal ya rage a ɗaura aurensu. Sai dai babban matsala a yanzu shine yadda take nuna halin ko in kula a lamarin shi. Rabon da ya saka ta a ido sati 3 cif cif kenan. Haka zai zo gidan ya gama zaman shi amma ba za ta fito ba. Ya kira waya ta ringi har ta gama amma ba za ta ɗauka ba. Har ya gaji ya koma bakin aikinsa. A da yana tunanin abin da ya mata ne ya haifar da haka. A yanzu kama wasu tunanin-tunanin sun cika kwakwalwar shi, sun hane shi sakat. Addu'a kaɗai yake ga Allah ya sa ta zama mallakin shi. A harabar gidan suka yi fakin, ya fito tare da kashe wayoyinsa da ke zuba a gaban motar. Ya ɗaga wa Faruk hannu ya juya zuwa ciki. Zaune hange sa a ƙasan kanofi tare da malamin da yake koyar da su littattafan addini. Tana sanye da marun ɗin hijabi, hannunta riƙe da Alƙur'ani. Hankalinta gaba ɗaya ta ta'allaka ga abin da yake gabanta. Kallon da ya saki baki yana yi, hakan da ya gani yasa ya ƙara kamuwa da matsananciyar soyayyarta, wanda yake jin koda sama da ƙasa za ta haɗe ba zai iya daina santa ba. Ji yake koda ta ce ta tsane shi ba za ta aure shi ba, ba zai taɓa iya haƙura da ita ba. Zai yi yaƙi har sai ya samu cikar burin shi. Wayar shi da ta yi ƙara ce ta dawo da shi daga tunanin shi. Wani abokin aikinsa ne ya ɗaga sannan ya ƙarasa shigewa falon, ya samu wuri ya zauna. Sun ɗauki kusan mintuna 15 wanda yawanci duk akan shirye-shiryen bikin na SS ne. Sannan suka yi sallama, ya ci gaba da latsa-latsa har zuwa ƙarfe 5:30. Ya san lokacin tashin ta yayi, kuma dole sai ta bi ta inda yake kafin ta wuce cikin gida. Bai kai ga ƙarasa tunanin shi ba, ta turo ƙofar ta shigo. Cak numfashin ta ya dakata na wucin gadi, lokacin da ta yi arba da doguwar fuskar shi ya saka mata kyawun idanuwanta da suke wani irin shining yana kallon ta. Murmushi mai taushi ya jefe ta da shi, amma ta ɗaure fuska tamkar wacce bata taɓa dariya a duniya ba. Ƙur'anin ta ƙara ƙanƙamewa, ta fara takawa za ta wuce ciki. Haba Angela, dan Allah ki haƙuri ki sassauta punishment ɗin da yake bani. Wallahi ina azabtuwa ba wai kaɗan ba. Juyowa ta yi a hankali ta fara takowa cikin falon. Hakan baya rasa nasaba da tunanin da ta yi. Ta zauna ɗaya daga cikin kujerun da ke fuskantar shi, tana rungume da Ƙur'anin ta a ƙirjinta. Hakan ya sa shi ma ya koma ya zauna, hankalin shi a tashe yana kallon ta. Please Angela, ki haƙuri, wallahi ba laifina ba ne, duk sharrin shi ɗan ne. Sannan kin kike bani dama in miki bayani. Ina son ki kuma ke ma kin san haka. Ba zan taɓa yin abin da zan ɓata ranki ba, kin sani ai. Murmushin ƙarfin hali ta yi ta ɗago da manyan idanunta ta sauke a cikin nashi. Da fara na zata kai ne ya Sadiq, ina nufin na zata kai ne wanda zan ƙarasa rayuwata da shi. Amma tun kafin a je ko ina ka gama tona kanka, ka gama bayyana halinka. Sannan ka bar ganin su Baffa sun ajiye magana aure a tsakanin mu kai tunanin za su yi min dole. Ko kaɗan hakan ba zai yiwu ba. Na san sun yi hakan ne don ban san kai ɗin ko wane ne ba. Amma zan fallasa musu labarinka. Zan sanar da su ainihin wane ne mutumin da suke shirin haɗa na aure da shi. Saboda koda da ni da kai kaɗai muka saura a duniya ba zan taɓa yin rayuwa aure da kai ba. Ba zan taɓa iya zama da mutum mai hali irin naka ba. In taƙaice maka ya Sadiq, Dole aka yi min a magana aure na da kai. Amma ni zuciyata tana da wanda take so, wanda da shi kaɗai ne zan iya ci gaba da rayuwa a wannan duniya. So ka daina ba kanka wahala, ka je ka nemi mata aure. Dan ko da a ranar ɗaurin auren mu ne sai na fallasa sirrin da kake tunanin a tsakanin ni da kai ne. Kuma ina mai tabbatar maka hakan zai yi sanadiyar gurgujewa auren namu. Ta miƙe tsam ta bi ta gaban shi ta wuce ciki. Sai dai ko ɗan yatsan shi ya gagara motsawa, tunani da mamaki sun gama cika zuciyar shi, har sun sa ya rasa gane abin da ya kamata yi. Wani gagarumin tashin hankali ne ya ziyarci zuciyarsa, take numfashinsa ya fara kaiwa yana kawowa. Zuciyarsa kam tamkar an ɗora dutse, ya miƙe da kyar dan baya gani sosai. A duniya idan akwai mafi munin magana da ya taɓa ji, to ba za ta kai wannan da ya ji daga bakinta ba. A gaba ya fita daga gidan, tafiya kawai yake, bai san inda zai dosa ba. Bayan sati 2, kuka take tsakaninta da Allah wanda ta gagara gane ko ne menene. A hankali ta fara shafe hawayenta, ta miƙe da zumar zuwa ta sanar da Baffa gaskiyar zuciyarta. A daidai lokacin Baffan ya turo ƙofar ɗakin nata ya shigo, hannun shi riƙe da ƙatuwar brown envelope guda biyu. Da sauri ta koma ta zauna ta ƙirƙiro murmushin dole tana faɗin, "Sannu da zuwa, Baffa." "Yawa mamana, ashe dai kina ciki." "Ina nan, Baffa." An shi nan kiga, ya miƙa mata ɗaya daga cikin envelopes ɗin. Ta amsa ta zaro takardun da ke ciki. Admission letter ɗinta ne ya fito. Cikin sa'a kuma ta samu law ɗin kamar yadda ta ciki. Take wani farin ciki ya kai ma zuciyarta ziyara, ta ɗago da jin daɗi tana kallon Baffa. "Na gode sosai, Baffa, Allah ya saka da alkhairi." "Amin ummina, amshi wannan shi ma ki duba to." Ya miƙa mata ɗayan envelope ɗin wanda ya fi wancan nauyi. Ta sa hannu biyu ta amsa tana ƙoƙarin fito da abin da yake ciki. Katin gayyata ɗaurin aure ne sun kai guda 500 masu masifar kyau. Ta ɗauki ɗaya daga ciki ta duba, ta gare tabbas shirin biki suke. Ta ɗago idanuwan ta tab da hawaye tana kallon Baffa. "Lafiya?" Ya tambaya na kallon ta. Bata iya cewa komai ba, ta fashe da wani irin zazzafan kukan da ya tayar da hankalin Baffa. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, tafiya sannu sannu kwana nesa. Allah ya kawo mu ƙarshen wannan labari. Mu kasance da ku a jibi inda zan kawo muku kashi na 25 kuma kashi na ƙarshe a cikin wannan labari na sabon salon ɗa namiji. Na gode bisa ga yadda kuka dinga bibiyar wannan labari tun daga farko har kawai zuwa yanzu. Na gode bisa ga jajircewar ku wajen yin like da comment da kuma taya mu sharing da kuke a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode ƙwarai da kasancewa ku a tashar tsakar gida.